Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu sauraronmu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Maza da Mulki na marubuciya Fatima Isa, wacce aka fi sani da Mrs. Umar, wanda yake zuwa muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Idan wannan ne karonka na farko da ka mana ziyara wannan channel tamu, kar ku manta da danna subscribe, comment and likes. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa, yanda za a dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon labari. Mun gode. A baya mun tsaya ne a inda kuka ne ya ci ƙarfin shi, Gwaggo ita ma bata san lokacin da hawaye ya fara bin fuskarta ba. Haka suka dinga kuka ba mai ba wani haƙuri. Da sauri ni ma na bar ɗakin, dan ni ma ina gab da hakan. Haba Affan, ka san wannan abin da ka aikata babbar matsala ce? Ta yaya za ka amince da auren Zaitun bayan akwai alƙawari mai ƙarfi a tsakaninmu? Mun yi sharaɗi da kai ba za ka aure ta ba, sai dai kawai mu lalata mata rayuwarta. To ta yaya yanzu za ka amince da aurenta? Haba baby, please listen to me. Wallahi ba ni da laifi, Adda ce ta kira ni ta ce da ni na amince da maganar aurenta. Saboda idan ta auri wannan ɗan iskan ƙauyen to akwai matsala. Babu yadda na iya, shi yasa na amince, dan ba na so ta gane akwai wani abu a tsakaninmu. Wallahi baby, I promise you, ko na aure ta muna tare. Affan kenan, look at me, I am not a small girl, so I don't want to hear anything from you. Saboda na san yaudarar ka tun ba yau ba. Haba baby na, kada ki min haka mana. Tsaki ta buga ta sa hannu za ta buɗe ƙofar mota, da sauri ya finciko ta ta faɗa jikin shi. Wani irin kallo suka ci gaba da yawa junansu mai cike da sha'awa. Hannu ya sa ya tallafe kanta, ya kanga kanshi kenan a bakinta, bai ƙarasa phone ɗin shi ta ƙara. Tsaki ya ɗauko yana dubawa ya ga sunan Dad ya bayyana a screen ɗin wayarsa, da sauri ya ɗauka ya ɗora a kunnen shi. Hello Dad, barka da wuni. Yauwa Affan, ina fatan kana kusa da gida. Yes Dad. Yauwa, ka zo yanzun, ina son ganin ka. Dad yana rufe baki ya kashe wayar shi, cikin sanyin jiki ya duba Anum ya ce, "Baby, I'm very sorry. Dad ɗina ne ya kira ni, yana son gani na yanzu. Ki haƙuri, zan kira ki." Yana rufe baki bai tsaya jin amsar ta ba ya buɗe ƙofar motar ya fita. Dama cikin motar ta suke. Bai wani ɓata lokaci ba ya isa kiran Dad ɗin nasa, zaune ya same shi yana kallon news. Shi ma ɗaya daga cikin kujerun falon ya zauna. Dad, gani, da fatan ba dai wata matsala ba ce. Babu wata matsala, kawai dai na kira ka ne don in faɗa maka an tsayar da ranar aurenka nan da wata 2 masu zuwa. Kai Dad, amma na ji daɗi. Thank you very much. Sai dai ba a kawo min surukuwar tawa na gani ba, ko kana rowar ta ne? A'a Dad, kawai dai na ga baka yawan zama ne, to ko a foto a bani ita na gani. Murmushi Affan ya yi kafin ya danna wayar shi can ya buɗe wani foto nata da ta yi da pink and golden doguwar gown. Gashi ta ɗan yi murmushi, dimple ɗinta ya fito, wayar ya miƙa wa Dad. Yana miƙa mishi da sauri ya tashi tsaye yana faɗin, "What? Kana nufin wannan yarinyar ita za ka aura?" Eh Dad, ita ce, ko akwai matsala? Affan, ai wannan yarinyar ba matar yara ba ce, matar manya ce. Ina za ka da wannan tsaleliyar budurwa? Dad, kamar ya? Ban gane me kake nufi ba. Affan kenan, ba za ka gane ba. Ai wannan yarinyar ba irin matar da ya dace ka aura ba ce. Saboda me Dad? Please Dad, I don't understand what you mean. Ka yi min magana ta yadda zan gane. Wajen da yake zaune ya koma ya zauna kafin ya gyara muryarsa. Ya fuskanci ɗan nasa ya ci gaba da magana, Affan. Ina nufin me zai hana, tun da ka ga mahaifiyarka ba zama take ba, kullum tana waccan ƙasar, gobe tana waccan. Shiru Dad ya kasa ƙarasa maganar. Tun da ya fara magana Affan ya ƙura masa ido yana kallon sa. Ya ji abin da zai fito daga bakin shi. Dad, ina jin ka, kayi shiru kuma. Affan, ina nufin me zai hana, tun da dama ina so na ƙara aure ban sami yarinyar da nake so ba. To yanzu na ga yarinyar nan sai na ji ta kwanta min. Me zai hana ka bar min it? What? Dad, wace irin magana ce kake yi haka? Ya kana magana da abin da ba zai taɓa yiwuwa ba? Please Affan, ka fahimce ni, wallahi na yi maka alƙawarin duk abin da kake so ni zan maka. Daddy kenan. Wallahi a kullum idan kana wani abun mamaki kake bani. To bari ka ji. Wallahi ba zan haƙura da Zaitun ba. Kai ko ban yi niyyar aurenta ba, to yanzu sai na aure ta.
Please Affan, ka tsaya, kada ka tafi, mu fahimci juna. Ina, kafin ya ƙarasa magana Affan har ya bar falon. Wajen motarsa ya nufa ya shiga ya mata key. Yanda ya ja motar ya sa mai gadin gidan tsorata da shi, da sauri ya buɗe masa gate. Dan ya san halin bala'insa saboda ba zai taɓa mantawa da marin da ya masa ba. Cikin fushi yake driving direct gidan su Gimbiyar ya nufa. Gidan su Gimbiya ya nufa. Wani irin brake ya taka daidai ƙofar gidan, hannunsa ya buga a sitiyarin motar. A hankali ya rufe idanunsa. Haba Affan, me abin fushi bayan ba son ta kake ba? Kada fa ka manta Dad mahaifinka ne. Za ka iya sadaukar masa da soyayyarka bare ma ba son ta kake ba. Ina, ai ba zai yiwu ba. Ta yaya zan sadaukar masa da soyayyarta bayan ban cika burina ba a kanta? Ban taɓa ganin abin da ya ban sha'awa ba, ban lashi zumarsa ba. Don haka wallahi sai na lashi zumar Zaitun ko da zan bar ta. Duk a cikin zuciyarsa yake wannan maganar, wayar sai ya ɗauko ya danna lambar Adda, ban san me suka faɗa ba, daga baya ya kashe wayar. Ya buɗe motar ƙofar ya nufi cikin gidan. Yana zuwa ya same ta a falo zaune, shi take jira. Bayan sun gaisa duk ya faɗa mata abin da ya faru shi da Dad. Ɗan shiru ta yi tana tunanin maganar kafin daga baya ta gyara zamanta sosai. Sannan ta fara magana a hankali don ba ta son wani ya ji abin da suke tattaunawa. Affan, wannan fa babbar magana ce mahaifinka ya zo da ita. Idan har ka haƙura ka bar masa Zaitun ya aura, to duk wani plan namu zai rushe. Burinmu ba zai taɓa cika ba. Affan, na faɗa maka idan har kai abin da na ce maka ka aikata, to ba sai ka aure ta ba. Idan kuma ba ka aikata ba to dole kai za ka aure ta. Saboda ba na son na ga Zaitun da mahaifiyarta a cikin farin ciki. Na fi son na gansu suna kuka da idanunsu. Don haka ina so yau ka gayyaci Zaitun zuwa gidanka. Ka kira ta a waya yanzu, kada ka nuna mata kana gidan nan. Ka faɗa mata ba ka da lafiya, sannan kada ta faɗa wa kowa ko da Anum ce. Kai ya girgiza kafin ya ɗauko waya ya danna lambar da cikin murya ƙasa-ƙasa yake magana don ta ɗauka da gaske ba shi da lafiya. Yana kashe wayar ta jinjina masa hannu kafin ta ce ka yi sauri ka koma gida. Bayan ya fita ta ci gaba da dariyar mugunta. Bahijja, kin kusan ki baƙunci lahira don wannan karan da kin faɗi sai dai maƙabarta wallahi. Zaune take a bayan mota, yau ba ita take tuƙa motar ba, direbanta ne. Ita ko kwata-kwata hankalinta baya jikinta, brake ɗin da ya taka ne haɗe da hon duk a lokaci ɗaya ya sa ta saurin ɗaga kai don ganin abin da ke faruwa. Wani tsoho ne yana dogara sanda, da alama titin yake so ya tsallaka amma ya kasa. Da sauri direban nata ya fakin ya fito, ya ma manta suna tare da ita. Sannu baba, da fatan dai baka ji ciwo ba. I yaro, ban ji ciwo ba. Gimbiya wani irin haushi ne ya kama ta, da sauri ta ɓalle murfin motar ta fito. Nuhu, wani irin iskanci ne ina cikin mota za ka fita ka bar ni? Da sauri Nuhu ya tashi daga kan tsohon yana faɗin sorry ma, na ga na kusan banke shi ne shi yasa na tsaya domin na duba shi. What? Are you mad? To ni ina ruwana, that is your business, is not mine. Don haka ba ni key ɗin motata. Gimbiya, don Allah ki yi haƙuri, wallahi gani ne tsoho ne, kada mu tafi mu bar sa shi yasa na tsaya. Nuhu, ka bani key ɗin motata na ce. Idan kuma da kuɗin ubanka aka siya to sai ka riƙe. Haba baiwar Allah, ki yi haƙuri, kada ki kore shi saboda ni don Allah. Malam, ba da kai nake magana ba, kana ji ko? Amma ni a tunanina bai kamata kina wulaƙanta ɗan adam ba. Kada fa ki manta mahaifinki shi ke mulkin garin nan ba ke ba. A dama ka san ko ni wace ce? Na ji daɗi da ka san hakan, ni ba sa'ar talakawa ba ce. Allah ya shirye ki, amma wannan ba hali ba ne mai kyau. Kina taƙama da mulkin mahaifinki, kina wulaƙanta talakawa, ko da yake ba kanki aka fara ba. Dama an ce maza da mulki mata da taƙama. Ba zan yi miki baki ba sai dai na yi miki fatan shiriya. Tsaki ta ja kafin ta juya ga Nuhu, wata irin gigitacciyar tsawa ta daka mishi. Jikin shi na rawa ya bata key ɗin mota. Aikin banza. Daga nan ka wuce gida har sai lokacin da na neme ka. Bata tsaya jin amsarsa ba ta shige mota ta ja da sauri. Bayan ta isa gidan Affan ta yi fakin ta fito ta nufi falonsa, tana zuwa ta ga bata gan shi a falo ba, da sauri ta nufi bedroom ɗin shi.
Tana zuwa ta gan shi kwance, da sauri ta ƙarasa wajensa. Bakin gadon ta zauna tana faɗin, "Baby na, lafiya, me ya same ka?" Wallahi princess, ciwon sanki ne ya dame ni. Na rasa inda zan sa kaina. Ban gane ba. Ta yaya ciwon sona zai kama ka bayan na mallaka maka zuciyata? Tashi zaune a hankali ya kama hannunta yana wasa da yatsanta. Kasa magana ta yi sai dai manyan idanunta da ta ƙura masa. Princess, ban san me zan faɗa miki ba. Ban san yaya zan kwatanta miki yadda nake jin ki a zuciyata ba. Wallahi a kullum idan na tuna yadda surar jikinki take, ina jin sha'awar ki na shiga zuciyata. Affan yana magana yana lumshe ido kamar mai jin bacci. Hannunsa ya sake ɗaurawa a saman cinyarta sai ƙara shiga jikinta yake, yanzu har ya kai suna jin numfashin junansu. Ci gaba ya yi da magana, "Zee, kin san ni zan aure ki ko?" Kai ta ɗaga masa alamar i. Yauwa, na san duk abin da nake so a wajenki, na san ba za ki hana ni ba. Zee, ina so yau ki mallaka min kanki. Affan, ban gane me kake nufi ba. Saboda ka san Hausar tawa sai a slow, ka fito fili kai min bayani ta yadda zan gane. Ajiyar zuciya ya sauke kafin ya maida hannunsa akan kafaɗarta, ya kanga bakinsa a kunnenta ya raɗa mata. Zee, yau so nake ki mallaka min kanki mu zama kamar miji da mata kin. Jikinta na rawa ta tashi tsaye tana ja da baya da baya, shi ma tashi yana binta. Please, stop Affan, don't touch me. Ina, ai wanda ya nisa baya jin kira, binta yake ya sai da ta ƙurewa bango. Idanunta ta ritse saboda ta san ƙaryarta ta ƙare dan ya ƙure mata. Ƙasa-ƙasa yake magana kamar wanda ya sha wani abu. Sai da ya shige jikinta sosai. Haba baby, please. Kar ki aikata min haka. Kina so yau saboda sha'awarki in mutu? Please baby, help me. Kawai sau ɗaya ne, ba wanda zai gane. Affan, wannan wani irin iskanci ne? Na faɗa maka kada ka taɓa ni. Hannu ya sa zai finciko ta, ba ta san lokacin da wani ƙarfi ya zo mata ba, ta ingije shi ya faɗi ƙasa. Da sauri ta buɗe ƙofar ta bar ɗakin. Kafin ya tashi ya bi tare ta ja motar. Wani irin haushi ne ya kama shi, kanshi ya dafe saboda yadda yake ji yana juyawa. Kasa zaune ya juya nan ya juya can, shawara ya yanke kawai bari ya kira Anu. Ya san ita ba za ta ba shi kunya ba. Zaitun da ta isa gida ta faɗa kan gado take kuka. Abin da ya yi mata, saƙon da ta ji ya shigo a wayarta ne ya sa ta tashi zaune, sunan Affan ta gani a saƙon. Ya bayyana, da sauri ta buɗe don ganin abin da ya rubuta mata. I'm sorry my princess, kada ki min wani mummunar fahimta. Ki ce ni ɗan iska ne, ba za ki aure ni ba. Baby na, ni ba ɗan iska ba ne, kawai dai na gwada ki ne saboda irin maganganun da mutane ke yi a kanki ne. Shi yasa na ce bari na gwada ki na ga da gaske ne. Sai gashi ba haka ba ne, please princess, ki yi haƙuri. Ki sani ni masoyinki ne na gaskiya, wallahi ba zan iya rayuwa idan babu ke a kusa da ni ba. Ke tawa ce ni ɗaya, na gode, daga mai son ki Afzat. Wani irin murmushi ta saki, da sauri ta rungume wayar a jikinta. Ayya baby na, na yi maka mummunar fahimta. Ashe ba haka ba ne? To me Affan yake nufi da Afzat? Au, yana nufin Af a matsayin Affan yake, Zat kuma a matsayin Zaitun. Yes. Ihu ta fasa ta ci gaba da ƙara duba saƙon, bayan ta gama ta lumshe idanunta. Murmushi take saboda shi kawai take tunawa a lokacin da yake mata maganar yau. Affan, na yarda da kai ɗin. Kai ne masoyina na har abada. Ba zan taɓa rabuwa babu kai ba. Ba zan taɓa rayuwa babu kai ba. Ɓangaren Balatoni, rayuwa ta masa zafi, duniya ta zama masa tamkar ruwan zafi. Idan ya buɗe idanunsa babu abin da yake gani sai duhu. Yau iya ta haɗa kayansu domin su koma Yola. Gwaggo, yanzu kina nufin haka zan tafi ba tare da na auri Zaitun ba? Gwaggo, ki tausaya min kada na rasa rayuwata. Ni dai Maduba babu abin da zan iya yi, don haka ka zo kawai mu koma gida. Tashi ya tsaye kawai, lum yayi zai faɗi, da sauri Gwaggo ta kama shi ta zauna. Sallamar Bahijja ce ya sa su ɗaga kai. Gwaggo, ina tunanin bai kamata ku tafi da shi cikin wannan halin ba. Ya kamata a je asibiti kafin ku wuce. Kada ki damu, gara mu tafi gida kawai saboda idan yana nan to hankalinsa ba zai taɓa kwanciya ba. Idan kuwa muka je gida na tabbata wata rana zai manta da Zaitun har abada. Hawaye ne ya fara fita a idon Bahijja, cikin muryar kuka ta fara magana. Maduba, ka yi haƙuri wallahi, dan ba ni da yanda zan yi ne shi yasa Har ba za ka aure ta ba. Gwaggo, ina neman gafararki. Na yafe maki, balle ma baki taɓa min komi ba. Haka abubuwa suka dinga faruwa har kwanakin bikin na ta zuwa. Affan kuwa da Anum na ta sheƙe ayarsu. Duk Zaitun da Adda ba su san me ke faruwa ba. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.